السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Nahl. Yau za mu tashi aya ta 116 daidai cikin suratul Nahl. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya mana bayani akan abebaɗe da suka haramta ga ɗan adam ya ci, ba don a taƙaita masa halal ba ne, a'a, domin na farko a yi iktibarin imanin shi, an jarrabi imanin ɗan adam, domin da rayuwa da mutuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya halicce ta ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jarabawa ce aka wa ɗan adam domin a ga waye zai kyautata aiki a cikinsu. To shi yasa daga lokacin da aka ce kada ka ci kaza, kar ka ci kaza, kuma kar ka ci kaza, wa'annan abebaɗe gabaki ɗaya suna mana nuni ne akan wani jarabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ɗan adam. Idan da Allah zai ce ka ci abin da ya haramta a gare ka a yanzu, to shi kuma cinsa shi ne daidai ɗin. To amma Allah da ya halarci ɗan adam ya fi kowa saninsa. Amma kuma cikin hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, domin shi Allah hakimu ne, akwai hikima cikin al'amuransa. Duk da Allah aziz ne, yana da buwaya, zai iya sa kai abu don dole. Allah ƙahari ne, za a iya tankwara ka ko kana so ko baka so a sa kai. To amma cikin al'amarin Allah akwai hikima a ciki, domin siffa ce tashi Allah Hakim. Kuma daga cikin sunayen Allah shi Allah Hakim, Allah mai hikima ne. Kenan babu wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa ɗan adam face sai kaga abin ya ƙunshi wata hikima wacce maslaha tana komawa ga shi ɗan adam ɗin. Kan nan na biyu, kamar wanda na fara ambata muku, shine kuma a jarrabi imaninka. Annabi Adam alaihi salatu wassalam da suna cikin aljanna cewa aka yi wala taqraba min hadhihi shajar, wata bishiya ce kawai aka nuna wannan bishiyar ce ba za ku kusance ta ba. Da kai da Hawwa matarka ba ku kusantar ta. Ba wai ita bishiyar cinta zai sanya shi ciwon ciki ko kuma abin nan ba, a'a, umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To kasancewar ka bawa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, dole ka miƙa wuya ga dukkanin umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma, kuma dole ka hani akan duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane ka. Wannan shine farko, ba tare da ka tambayi dalili ba. To shi yasa daga lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kayi kaza, to ima to amma kuma babu wani abin da Allah ya ce kayi face tana kunshe da wasu irin hikimomi wanda maslaha ce taka. Shi yasa idan mutum ya duba maqasidin shari'a ga baki ɗayanta, zai ga maslaha ce ta ɗan adam kawai. Domin duk abin da shari'a ta zo da shi tana ba ɗan adam wasu irin kariya ne. Wannan kuma kariyar da take ba ɗan adam shine kariyar wani abu da ɗan adam yake mutunta shi kuma baya so ya kubce. Kaga a rayuwa ta ɗan adam yana buƙatar ya zan ya wanzu da hankalinsa. Babu wani bil'adama da yake so a ce hankalinsa ya salwanta. To shi yasa akwai hukunce-hukunce da kuma umarni da aka yi da hani wanda suke da alaƙa da ba ƙwaƙwalwar ɗan adam kariya don kada ya haukace. To haka ma ɗan adam baya so ya mutu, duk da Allah ya rubuta zai mutu ɗin. To amma kuma yakan iya ƙoƙarinsa ya ba kansa kariyar ganin bai mutu ba, har ya kai gaci ga lokacin da Allah ya umarnin lokacin da mala'iku za su zo gare shi. Qul yatawaffakum malakul mautil ladhi wukila bikum. Lokacin da wannan mala'ikan da aka wakiltawa ɗan adam ya ɗauki ransa zai zo ya ɗauka da. Daga haikuwar ɗan adam har zuwa wannan lokaci, ɗan adam kullum gwagwarmaya yake. Bai san lokacin ba, amma yana ta gwagwarmaya ya ga cewa ya rayu. To ita kuma shari'a takan ta zo da abubuwa wanda take ba rayuwar ɗan adam ɗin kariya. To haka kuma mutuncin bil'adama, kana so kada a ci ma mutunci. Haka kuma tsatsanka, ba ka so a ce an ayyara ka da wani suna ko kuma wani asali wanda yake gurɓatacce ne. Hatta ɗan adam ɗin da ya bai yarda da musulunci ba, za ka ga baya so a ce asalinsa ya gurɓata.
Ya fi so a ce shi ɗan wane ne, jikan wane, jikan kaza. Amma daga lokacin da ɗan adam aka gurɓata masa asali, to sai ka ga baya jin daɗin zaman duniya. To shi yasa kaga sai aka ta kawo maka wasu abubuwa a addini wanda zai ba asalinsa kariya. Kan nan kuma shi kanshi addinin shine wani abin da ɗan adam ya yarda da shi. Domin addini mu ce da kai wani abu ne da kai imani da shi. Shi kuma ɗan adam baya rayuwa sai ya imani. Duk yadda ɗan adam yake a duniya ya ce da kai bai imani da Allah ba, to ya imani da wani Allah. Shi haka ɗan adam yake, dole sai ka imani da wani abu. Idan ba za ka bauta wa Allah ba, to za ka bauta wa wani Allah. Idan ka ce ba ka bauta wa kowa a duniya, to sai an waye gari kana bautar kanka ko kuma ka bauta wa ra'ayinka. Domin a halitta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa mutum, duk yanda mutum ya kai da ƙoƙarinsa a duniya sai ya yi bautar. Ita bauta baka isa ka ɗauke kanka ka zo ka ci a wannan bautar ba za ka yi ta ba. To sai dai kana da zaɓi. In ka bauta wa Allah shi kaɗai baka shirka da shi ba, ka zan musulmi kuma ka ɗauko hanyar da za ta kai ka aljanna. Idan kai saɓanin wannan kuma ka zan kafiri, ka riƙe hanya ga dangadan da za ta jefar da kai, jefa ka cikin wutar jahannama. Wannan ɗan adam ya kamata ya yarda da shi. To wannan imanin da ɗan adam yake da shi, to ita kuma shari'a ta zo da wasu abubuwa da take ba wannan imanin kariya. To shi yasa dukkanin al'amur wa nahyi da ɗan adam yake gani a duniyarsa ga baki ɗayansu, maslaha tana koma zuwa gare shi. Amma fa kada ya dinka duba maslahar kaɗai, ya fi duba umarni ne na Allah. Shi kuma Allah idan ya umarni bi ake. Wa'annan ma'akulat ɗin, abubuwan da ake ci da kuma abubuwan da ma ba a ci, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake tsara maka, ya ce a ci wancan kuma ya ci wancan kuma ba za a ci shi. Bincikenka zai gano maka amfanin abin ko kuma sharrinsa. Idan umarni aka yi ka ci, ƙarshen bincikenka zai tabbatar maka da cewar wannan abin amfani ne gare ka. Idan an maka umarni kada ka ci ne, to ƙarshen bincikenka zai tabbatar maka da cewa cin wannan abin akwai illa a ciki. Amma ba shi ne algardu ba, algardu shi ne Allah ya hana ko kuma Allah ya umarni da shi. Wannan shi ya kamata ɗan adam ya sa a zuciyarsa. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mana mu ci, sai kuma Allah yake cewa fa man durra ghayra bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. To saboda yanayin ɗan adam a duniya yana da iyakar abin da zai ci, domin akwai abubuwan da ba abinci ba ne. Baka cewa ɗan adam ya ci ƙasa ya rayu, baka ce ɗan adam ya shaƙi iska kawai ta rayuwa da ita. Akwai lokacin da iskar in ta kai iya inda take buƙata, to tana buƙatar abinci a jiki domin a iya jawo iskar ba. To aka rasa abincin sai ɗan adam ya kai ƙasa. To kasancewar ɗan adam abincinsu na da iyaka a duniya, to sai aka ci waɗannan abubuwan da aka haramta masa su kansu, idan ya wayi gari sai su ne suke gabansa, kuma yana cikin wani irin yanayi wanda baya iya nemo wasu na halal ɗin sai waɗannan na haramun ɗin, kuma abubuwa mai da ake cin su amma an haramta maka cin su. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ɗan adam ya ci, fa inna Allaha ghafurur rahim. Lalle shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Shine ka ci an gafarta maka idan akan laruri ka ci, kuma Allah ya maka umarni da cin wannan abin ne saboda Allah yana jin tausayinka, domin kai a matsayinka na ɗan adam kai abin tausayi. To wannan kenan. To kuma sai ya kasance kuma akwai abu na gaba, shine menene haramun kuma menene halal. Dole ɗan adam ya yadda halal da haramun ana koma zuwa ga mahalicci ne kawai. Shi yake faɗin wannan halal ne kuma shi yake faɗin wannan haramun. Ɗan adam baya da hurumi na ya halatta abu ko kuma ya haramta abu. Ɗan adam bai da wannan hurumin. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya zo da dukkanin abubuwa wanda ɗan adam yake da buƙata a kansu. To kuma wa'annan abubuwa da ɗan adam yake da buƙata a kansu ɗin, wato wasu irin abubuwa ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne ya samar da su ba kai ba. To kuma tun da shi ya samar da su, Kuma zai faɗa maka wani irin ta'ammuli za ka yi da su. Ba kai za ka faɗa a Allah ya za a yi da su ba, don baka iya samarwa kanka da su ba. Babu wani ɗan adam da ya sama kansa abinci a duniya, ba a yi shi. Kai dai ka zo ka tadda abinci ne a duniya. Allah ya ce wa qaddara fiha mi a ƙawata. Abinda ɗan adam zai rayu a duniyar ya ci ya rayu, wa ya kaddara ta? Allah ne, ba kai ba ne. Da haka duk abin da ka gani a duniya, wannan Allah ne ya samar da shi. Kuma Allah ke cewa khalaqala kuma fil ardi jami'an. Duk abin da ke doron ƙasa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mana shi. Kuma gabaki ɗaya sai Allah ya ce namu ne. To sai kasance ba namu ba ne, mun dai same su ne a duniya. To wanda ya halicce su ya aje mana su, dole ka jira ya faɗa maka ya za a yi da abu. To shi yasa an kun duba dabbobi, baka cin dabba ai sai an yanka ta ko an soke ta ko kuma ka ci ta a mushi. Wanda za ka ci a mushe sai Allah ya maka iyaka a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma ana buƙatar sai kayanka, su ma sai aka faɗa maka. To a cikinsu kuma akwai wanda kuma soke su ake yi, wasu kuma ana ma iya farautar su. Idan kuma dabbar gida ta kubce, to ita ma ana iya farautar ta. Misali, ana neman rago ko kuma ana neman raƙumi ko kuma ana neman sa, sai ya kubce ya daji, ana ta bin shi. Babu laifi in akwai karnuka sai a saka masa da sunan Allah, sai su yo farautarsa. In dai da bismillahi aka faɗa, to in sun kamo shi ko da rai ko ba rai za a iya ci, domin yanzu ya riga ya kubce. Idan kuma ya kubce yanzu ya zama naman daji. Wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu laifi sai a aikata haka. Allah Ubangiji ya sa mu gani. To a kenan dan adam ba shi da baki na halatta abu, bai da shi. Allah ke cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba. Allah ce kada ku rinka faɗi wannan halal ne wannan haramun ne da kawai abe ba da harasan ku suka siffanta muku. Kenan kai ba za ka zo don harshenka ya siffanta maka wata ƙarya ba, ka zo kana furcin wannan halal ne wannan haramun ne. Wannan ba aikinka ba ne, ba aikinka ba ne kwata-kwata. Kai naka kawai shine ka saurara a faɗa maka menene haram, ka saurara kuma a faɗa maka menene ne halal. Duk da cikin ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar inda ya zo a hadisi na Abdullahi bin Abbas da kuma hadisi na Salman al-Farisi, cewar kana ahlul jahiliya ya akuluna al-ashiya'a wa yatrukuna al-ashiya'a qadar, fa ba'atha Allahu nabihi fa ahalla halala wa harrama harama, fama ahalla fa huwa halal wa ma harrama fa huwa haram wa ma sakata anhu fa huwa mimma afa'an. Mutanen jahiliya akwai abubuwan da suke ci, wasu abubuwan kuma ba sa cin su saboda su a wurinsu suna kallon kazanta ne. To sai Allah ya aiko manzansa ya halatta halal ya kuma haramta harama. Duk abin da wannan manzan ya halatta shi muke kira halal, duk kuma abin da ya haramta shi muke kira harama. Abibaɗin da ya shuru a kansu kuma su muke kira afuwa. Manzan Allah yake cewa ba sai ka yi tambaya akan wa'annan ba, Allah ya riga maka afuwa a kansu, shi kenan ka ci su. To abin da nake nufi, kada ka ɗauka kawai duniya komai halal. A'a, sai ka cire haramun kafin ka samu mai halal. To shi yasa a matsayin ɗan adam yakan zo ne ya duba to menene haramun. Shi haramun umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma sai ka duba menene haramun. Wannan haramun ne, wannan haramun ne, wannan haramun ne. Yana da tsananin zafi haramta abu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi iya ƙoƙari ya ga abu ba a haramta ɗan adam ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata maganganu akan mutumin da wato ainihin ya yi tambaya akan wani abu wanda ba a haramta ba, fahurima min ajali mas'alati, dalilin tambayarsa aka haramta abu. Sai ke cewa inna a'zamal muslimina jurman may yas'al an mas'alatin lan tuharrim fahurima min ajali mas'alati. Wanda yafi kowane laifi cikin musulmai Shine wanda ya tambayi wani abin da ba haramun ba ne, amma dalilin tambayarsa sai aka haramta abu. To kenan kaga haramta abu yana da me zafi sosai, hatta kai ka jawo abin da za a jawo a haramta wa ɗan adam wani abu kayi laifi, balle ka dubi abu da idanunka da bakinka ka zo ka ci wannan abin haramun ne batun Allah bai haramta shi ba. To shi sa duk abin da kake da shakku a kansa, min babil aula ka kama bakinka kame kai shuru. Faɗin haramun ne akwai illa a cikinsa idan dai ba nasi ba ne zo da shekarara, ko kuma akwai wata dalala wacce take nuni akan haramcin wannan abu, kuma dalala ta zama ita ma ƙararra ce. Ba ka haramta abu bi mujarrad kawai tunaninka, wannan ba a yi. Shi yasa cikin dabbobi da kake kallo ba ka zuwa ka zauna ka ce kawai wannan dabbar ai ɗan ƙwai ne ana ci, wannan ba ɗan ƙwai ba ne ba a ci. Wannan ba kai kake faɗinsa ba, maganar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan yi wa manzon Allah shi shigi ne. Shi yasa akwai dabbobi wanda wallahi a idanunka kana kallon su ƙazanta ne, amma a wurin Allah kuma sun halatta, suna nan da yawa. Ina fata an fahimta. Da haka ba za ka zo ka ce wannan ɗan ƙwai ba ne, wannan ba ɗan ƙwai ba ne, babu wanda ya faɗa maka wannan kalmar. Wala taqulu, kada ku rinka faɗi fa, lima ga abin da yake tasifu alsinatukum, ga abin da harasan ku suke siffanta muku na alkaziba, na ƙarya. Kuna buɗe baki kuna cewa haza, ku ce wannan da kuke kallo, ku ce halalin halal, a ko kuma haza haramun, ko kuma ku ce wannan haramun. Shi yasa idan kun duba kafiran da suka shuɗe a baya zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasa dabbobi. Wani lokacin a ce za a ci wato naman mazajen, ko kuma a'a ba za a ci naman waɗanda ba mazaje ba a cikinsu, ko kuma a'a za a yi wannan, ko kuma wannan dabbar ta gumakansu ce, wancan kuma za su yi tarayya a cikin mushe ne, wancan za a yi kaza. Duk waɗannan kalmomi ne da yake fitowa daga bakunansu. Amma halal wato tana da yalwa, shi kuma ba a so ka takaita wa ɗan adam abin da Allah ya halatta masa, domin shi halal ɗin na da faɗi ne, kamar rahama ce ta Allah. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana bayani yake cewa Allah sakata an ashiya a rahamatan mi lakum ghayra nasiya. Allah ya yi shuru kan wasu abubuwa, bai ce haramun ba ne, bai ce halal ba ne. Wannan rahama ce, jin kai ne gare ku, ba wai an manta ba ne. Dan wa ma kana rabbuka ne nasiya, ubangijinka ba shi da mantuwa. La yadullu rabbi wala mi yansa, shi ubangijin Allah baya mantuwa ne. To kaga daga nan dan adam sai ya fahimci halal rahama ce ta Allah, kai kuma bai kamata ka zo ka takaita mutane mai rahama wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya masu ba. Ita kuma rahamar Allah tana da faɗin gaske, kada ka takaita mutane mai rahama. Amma kana da dama a shari'a abin da ake ci ka yi kyamatarsa a karan kanka, ka ce baka cin wannan, amma ba akan babi na haramci ba. Kana da wannan damar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin damu, ya ce ita daman ni da ba ban santa a garinmu ba, ya ce lan takun bi ardina, ba ta cikin garinmu, ban santa ba. Da haka baya ci, amma bai haramta ba. Manzon Allah baya cin albasa da tafarnuwa, amma kuma bai haramta al'ummarsa ba. Da haka duk abubuwan da suke halal kana da dama kai kuma ka ji baka ci, amma ya kasance hujjarka da dalilinka mai ƙarfi ne. Abu Musa al-Ash'ari wata ran ya zo ya samu wani mutum yana an dafa naman kaza, tana kun san kaza ai, in aka samu wanda suka iya ne gashi ko suya, aka suya ta tai tai, ya ce da mutumin bismillah ka ci, ya ce shi ba zai ci ba. Ya ce don me? Sai ya ce ya ga tana cin ƙazanta, shi yasa me ba zai ci ba. Kenan yana da wata fassara da yake so ya mata, yana kallon wannan abin ya zama dalilin da zai sa a haramta ta. To sai Abu Musa al-Ash'ari ya nuna masa cin namar na kazar halal ne, ko tana cin ƙazanta ko ba ta cin ƙazanta, shi an halarta wannan.
Ya ce kai kuma abin da kai na rantsuwa ba za ka ci ba, tunda mutumin ya ce ya rantsuwa. Ya ce to sai kai ka fara rantsuwarka. To shine yake ba shi labarinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da za a yi yaƙi sun zo ya ɗauki nauyinsu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji rantsi ba zai ɗauki nauyinsu ba. Daga baya ya kalle su wanda suka juya, gashi sun rasa yadda za su, babu kuɗi da za su ɗauki nauyin kansu, suka juya wa a ayyunuhum tafidu me min ad-dam'i hazanan Allah ya jidu me ma yunfiquna. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya kira su kuma sai ya ce ya ɗauki nauyi. Suka ce Rasulullah ba ka rantse ba? Sai ya ce a'a, ni ai ban taɓa rantsewar ba zan aikata wani abu ba, sai kuma in ga saɓaninsa shine mafi alheri, face na aikata abin da yake saɓanin abin da na rantse ba zan yi shi ɗin ba, kan na kuma in yi kafarar mai rantsuwata. Ya ce kai ba ka je ka yi kafarar rantsuwarka, ka je ka ci kaza. An gane? To duk waɗannan abubuwa mutum ya gane, tana da dama ka zo ka ce baka shan mangoro, ka ce baka cin kaza, ka ce baka shan kaza, wannan kana da dama, amma ba akan babi na me na haramci ba. Inda ake da matsala shi ne ka fito ka ce kaza haramun, to shi kuma ka yi wani irin azarbaɓi. Daga lokacin da ka ce haram ba sai ka kawo hujja. Idan ba ka da hujja daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko cikin Ƙur'ani baka samu wata hujja ba, ko kuma a'a wata dalala sarihiya da take yi nuni akan me haramcin wannan abin, domin akan yi istinbadatul aqali bi wasitatil naqal, a fito da abu a gano shi ta hanyar kiyasi da sauransu, sai a jona shi da wani abu. To idan ba a fahimci wannan ba kuma ba a yi shi ba, to kaga an yi wa Allah ne azarbaɓi, shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala baya son wanda ya masa azarbaɓi. Da haka kada kowa ya manta, baya dacewa ku dinka siffanta abubuwa kawai ku ce wannan halal ne, wannan haramun ne, wannan ƙarya ce. Domin yin haka Allah ka ce li taftaru ala Allahi al-kadhib, don ku yi wa Allah kirin ƙarya. Da haka daga lokacin da ka zo ka ce kaza haramun, to fa kana nufin Allah ne ya haramta. To idan kuma ka ce Allah ne ya haramta kuma ya zama Allah bai haramta ba, to kaga kayi wa Allah kirin me ƙarya, to haɗuwar ku da shi ba za ta yi maka daɗi ba. Shi yasa wa'annan buɗe baki da ake lokaci guda a ce haramun, a ce kaza ne, amma ku gane akan iya hana mutum ya aikata abu ba akan haramci ba domin wata maslaha ta addini da kuma rayuwa. Ina fata an fahimta, a hana mutum ya aikata wani abu ina ba akan haramci ba saboda maslaha da za ta samar na addini da kuma mai rayuwa. Amma ba a ce da kai kaza ɗin haramun ba ne, amma ana nufin in kai dai matsa ba matsanka a gurin. Shi yasa lokacin mutum zai zo na a guri, kaga ya halatta ya zo na a guri. Ita ƙasar Allah wasi'a ce, tana da yalwa, mutum ya zauna kuma an ce annasu shuraka fi salasin fil ma'i wal kala'i wan nar, sai gashi cikin ciyayinsa yana zaune, baka isa ka zo ka ce dan me yasa ba, amma wata maslaha ta addini da rayuwa takan iya sa a cewa da bagurin. Wannan bagurin nan ba ana nufin an haramta masa yin wannan me abin ba, a'a, ana nufin ana so a samu masa da wata maslaha wadda za ta amfane shi idan ya bar wannan gurin, ko kuma ana so a samu masa da wata maslaha idan bai ci wannan abin ba. Ana tunanin akwai matsaloli a shi yasa ita addini idan aka ce shan mangwaro halal halal ne, sai kuma aka ji wata cuta ta fito a jikin mai mangoro wanda shanta zai iya yi wa mutane ne illa, to sai a hana mutane shan mangoro. Ba wai shan mangoro ba ne ya zama mai haramun, amma wata maslaha ce aka ango wanda za ta amfanar da mai shi ɗan adam ɗin a rayuwarsa da kuma addininsa. Ana tare da ni? Allah mana jagoranci. To wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram. Ba bai dace ba ka ce wannan haram wannan halal, a wannan harshen ka ne yake ƙarya. Litaftaru ala allahi alkadhib, don ku yi wa Allah kirin ƙarya, kada ku rinka yi. Innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba, ku gane duk waɗanda Suke ƙirƙiran ƙirin ƙarya su jingina ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yake cewa la yuflihuna, wallahi babu su babu rabota. Menene falaha ana? Falaha an fassara mana ita a suratul mu'minun. Allah ce qad aflaha almu'minun, mumune sun samu falaha. To waɗannan mumunan an ɗauko siffofinsu masu ɗumbin yawa. To in aka ce wane ba shi da falaha, bi ma'ana an ɗauke masa duk, wallahi a duniya ba zai rabota ba. Idan kana kallonsa sai ya yi abun kunya, sai rayuwar ta juye, sai ya rikice, sai ya zan abun tausayi, kuma ba za a tausaya masa ɗan ba. Ranar lahira ana shiga aljanna, yana ji yana kallo, al'ummar da yake kallon ba su isa ba, yau zai gansa a cikin mai aljanna, wallahi shi kuma yana wuta. Shi yasa zaka ji wasu yi malana lalana la nara rijalan kunna ne na udduhu min al me ashrar. Ce a ya ba ma ganin wane da wane, ai mun ɗauki wane ɗan iska ne, mun ɗauki wane ma bai isa ba. Sun shiga wutar jahannama suna tambayar junansu me ya faru ga wane, sun ɗauka za su gan shi, wallahi wane a wurin Allah wani irin mutum ne mai ƙarfin imani ma baka sani. To daga lokacin da mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi Allah ba zai bashi ba. To haka babu falaha, Allah ya ce ba za ka rabota ba. To idan aka ce ba za ka rabota ba, malam ka samu matsala. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce wallahi duk wanda ya ba da labari a kaina, wannan labarin da ya bayar da a kaina ba wai labarin ƙarya ba ne, a'a yana tunanin ko ƙarya yake yi, kenan ya ba da labarin yana shakkun ko gaskiya ne ko ƙarya ne, kan nan jazaman ya ce manzon Allah ya yi, ya ce fa huwa ahadul mai kazibin, ya shiga cikin ainihin maƙaryata. Shine menene? Duk mutumin da ya ba da wani labari a kaina kuma labarin ya zama na ƙarya ne ban faɗa ba, fayyata bawwa a maqaduhu minan nari, ya je ya nemi mazauninsa a wutar jahannama. To kuma mutum ya wayi gari ya yi wa manzon Allah ƙarya, ya yi wa Allah ƙarya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi ma ƙarya, Allah ba a yi ma ƙarya. Shi fa Allah an kaga ya ƙyale ka ƙyale ka, yanka masa ƙarya ba lokaci ɗaya za a ce ba sai to inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu min. Shi al'amarin sa'a ma mai Allah ya ce kalamihim me bil basar, kamar kiftawar ido. Allah ya sa mu gani. Allah yake cewa mata'un qalil, wallahi idan ka gansa a duniya suna jin daɗi, domin za ka iya samun wani kuma ya yi wa Allah irin ƙarya. Shi yasa aka ce wa ma kana rabbuka mai Allah bai da mantuwa. Dan yanzu dan adam zai ce to in ka zo ka faɗi magana to ai ga wane yawa Allah ƙarya, yana bautar gunki, yana shaɗara, kuma gashi kamar lafiya salau. To sai Allah ke cewa to in ka ga irin wannan ma Allah ce mata'un qalil, wani dan jin daɗi ne zai dan yi shi dan kankani, bai taka kara karya ba, wani lokaci ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, zai gama cinye komai. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya baka dama. Allah ce liyar dadu me isma, domin zunubin dan adam ya karu ya yawaita, domin wato wutar da za a saka ne har yanzu ba ya gama cika ta ba. Wato ɗabi'unka na shaɗana ba su kai ƙarfin da za ka shiga wannan mai wutar da aka yi wa ɗan adam alƙawarinta ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ɗan adam dama. Allah ce liyazdadu mai isma, domin ya ƙara tara zunubi. Shi yana ta murna ya ƙara samun lokaci, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hikimar Allah yana ƙarasa zunubin sai ya kai level ɗin da wannan wutar ce ta fi cancanta ne gare shi, sai a ce da mala'ika mutuwa lokaci yayi. Kan nan la ta'tikum illa bakta, za ta zo masa ne mai kwatsam, bai shirya ba, bai yi tattauna a kanta ba, lokaci ya sai Allah ya ɗauke shi, sai ya shiga cikin wutar jahannama, ya shiga inda ya dace da shi. Allah ke cewa mata'un qalil, wani jin daɗi ne Allah ce ɗan ƙanƙani wallahi ga wasu mutane waɗanda kaga mun bar su. Allah ce ɗan jin daɗin ne, kuma jin daɗin ne ɗan ƙanƙani, bai taka kara karya ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani mata'un ne qalilun, Wallahi jin daɗin ɗan ƙanƙani ne za su ɗan ji. Ka ɗan rayuwa a duniya shikenan, ka ci wancan, ka ci wancan, ana ta maimai. Dan duniya ba maimaici ba ne, maimaici ne ake ta yi. In ka duba duniya a cikin maimaici kake, abin da kai jiya dai shi za ka zo ka maimaita me yau, kuma jiya ka fi yau ƙarfi, jiyan ka fi yau lafiya. Duk mutumin da yake da shekaru ya gane abin da ake faɗa. In ka duba shekarar ta wuce da wannan shekarar, ai shekarar ta wuce kafi wannan shekarar ƙarfi. Ai kana tafiya kai ma in baka sani ba, waɗanda suke kallon ka suna kallo wa man nu'ammirhu me nunaqisuhu me fil khalqi, ana tawaye ka, waɗanda suke da idanu suna kallo, kai kuma kana kallon kamar kana ɗan girma ne, su kuma suna kallon gashi ana tawaye ka, kana karewa, idan kana karewa, hancinka da kyan jikinka yana motsewa. To kuma ita ce duniyar, haka za ka rinka tafiya, kana ta rayuwa, kana ta rayuwa, kana ta rayuwa, kana motsewa, kana lalacewa. To kuma haka za a zo har a waye gari wata rana sai a ce lokaci yayi, babu wani magani da zai warware maka. Kalla idza balagatil mi taraqi wa qila man wa zanna annahu al-firaq. Lokacin dan adam ya tabbatar lokaci yayi, an kewaye ka, ba mai iya maka magani. Duk wanda yake ƙaunar ka yana kallo zaka bar duniya. Wanda zai yi kuka tsakaninsa da Allah yayi, wanda zai yi kuka na yana farin cikin ka mutu yayi, wanda zai riƙa ganin yanzu wata dama ta samu dama can kai na ganin kai ka toshe masa wasu abubuwansa, shi kenan shi kuma sai ya nashi. Wani ma ya fito ƙarar ya farin ciki cewa kai ka mutu, shi ma kuma mala'ika na ƙirga nashi, ana kallon shi, bai san kuma lokacinsa ba, shi ma an lokacin sai a ɗauke shi. Haka za a yi ta yi har a wayi gari duniyar babu mai ba kowa. Allah ke ce wa lahum azabun alim. Allah ce kuma wallahi suna da wata irin azaba, azabar mu'lam mai ciwon gaske a ranar tashin alkiyama. Mata'un qalil, wannan a duniya ne. Ina fata an fahimta. Haka in kaga kafiri yana kafirci kuma yana jin daɗi, wannan wani ɗan jin daɗi ne aka bashi ɗan ƙanƙani. Allah ce kuma kada su baka mamaki, amwalahum wala min auladahum, inna ma yuridu Allah ay yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Da dukiyar da 'ya'yan kar su baka sha'awar komai, babu ruwanka kai ta kallonsa. Allah ya tanadar masa su ne don su yi masa azaba a rayuwar duniya. Da dukiyarka amma kullum cikin kunci kake da tashin hankali, saboda malam ka saki Ubangiji. Ga kuɗin amma kana cikin tashin hankali, ga 'ya'yan ka tara su ba su samun maka da farin ciki. Wannan rabbana hablana min azwajina wa zuriyatana qurrata me waja'alna lil muttaqina imama, ka san baka ciki. Hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata me a ayunin waja'alna lil muttaqina me imama, baka ciki. Ga addu'a ce kana kallo ba baka ciki. Kai ka san baka da farin ciki wajen iyalanka, matarka kai ka san ba ta faranta maka rai ko ba ta koru ba. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi kuma akan Yahudawa alallazina hadu haramna ma qasasna alayka min qabl wa ma zalamna walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah mana jagoranci.
Minan nar.
Malam, yanzu a social media za ka ga wani ya sako wani abu wanda kai baka san kan abun ba, amma zai ce in dai kai masoyin manzon Allah ne ka tura mutum kaza. To kai kuma baka da tabbas akan abun nan da ya faɗa. Wani za ka ga an ce manzon Allah ya ce, kai baka da tabbas.
To akwai hadisan 'yan WhatsApp muke kiranta. Kawai ni ma ana turo mun su. Sai ga mutum ya turo maka abin nan hadisin da bai da asali. Wani ma ba ma wai maudu'in hadisi ma ba wanda yake a rubuce a cikin littattafai. A'a, wani kirkira ne kawai. Wani zai kirkiro wasu hadisan ka rasa ina ya samo shi. Ka duba cikin duk littattafai mu'tamida wanda ake ɗauko hadisan, wallahi babu shi a ciki. Kawai shi ne ka rasa daga ina kirkiro. Kuma yana gaya maka in kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka tura. To ai in dai kana son manzon Allah ba za ka yaɗa wato ƙaryar da aka yi wa manzon Allah. To kaga da kai da shi yanzu waye ba son manzon Allah? Wanda ya yaɗa ƙaryar da aka yi wa manzon Allah da sunan kuma manzon Allah ne ya faɗa, ko wanda ya ƙi? Na biyu, ba shi zai faɗa maka kana son manzon Allah ko baka son manzon Allah. Da haka ku gane wannan, kada mutum ya zama ya rudu kawai da mutum ce in kana son manzon Allah kai kaza. Ka a daina yin wasa da sunan manzon Allah haka.
Na'am.
Ko da hadisin ne ma. Ai manzon Allah sama ya tara sahabbansa kawai cewa nadara Allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha wa addaha ila man lam yasma'aha fa rubba muballighun aw amin min sami'in. Manzon Allah addu'a yayi sosai to wanda ya ji magana ta ya haddace ya bai ce duk wanda yake so na lalle ne ya yaɗa ta ba, sai kuma wani ya zo daga baya kawai ya zo ya kawai ya rubuta abu baka san daga ina abin yake ba, sai ya ce in dai kana son manzon Allah ka yaɗa. To wannan muna ganin akwai rashin tarbiyya ga manzon Allah. Kuma duk abin da kaga an turo maka an ce manzon Allah ya ce, ka bincika ka gani. Alhamdulillah. Wato wannan kenan dai a taƙaice, duk inda aka ga irin wannan hadisan sai a bincika a ji. Amma idan da gaske hadisin tabbas kuma manzon Allah ne ya faɗa, to shi ma dan ka ki yaɗa shi a wannan gaɓar bai nuna cewa baka ƙaunar me manzon, dan manzon Allah bai ce wanda baya ƙaunar manzon Allah ne ba zai yaɗa shi ba, faɗa ka bai faɗa ba, haka shi ne ya faɗa. Ai hatta ilimi akwai inda ake yaɗa shi, akwai kuma inda ake mai ƙin yaɗa shi saboda al'umma ba za su fahimce shi ba. Za ka zo ka yaɗa maganganun da wani kawai yana ji ma zai yi zagi. Kaga ba za ka yi haka ba. Allah ya sa mu gani.
Akaramakallah, ina da tambaya.
Allah ya sa na sani.
Malam, game da abubuwan da ya halatta a ci, albasa da tafarnuwa.
Ana ci.
To kuma aka ce in ka ci kar ka bar masallacin mu. Ko?
Cewa aka yi abubuwan na da yawa. Wal ya'tazil masajidana, wal ya'tazil musallana, wala yaqrabanna masajidana, ko wala yusalliyanna ma'ana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk waɗannan hadisan ruwayan duk akwai su.
Na'am.
Eh,
Me hukuncin jam'i gare shi?
bai zama wajibi ba yanzu.
Na'am.
Kamar inda Ibn Hazm yake ce kada ya shigo cikin mutane domin yana cutar da su.
Na'am.
Da haka ba dole ba ne, zai iya koma gefe. An ce ya kaucewa inda muke sallah.
Na'am.
Da haka zai iya zuwa ya sallasa shi kaɗai, don kuma baya halatta ga mutum ya sallah shi kaɗai a bayan mai sahu.
Na'am.
Kan nan kuma sai ya fahimci wannan. Da haka sai ya je ya sallasa shi kaɗai.
Na'am.
Eh, ba zai zo ya shiga cikin mutane ba.
Ya maganar ladan dambu?
Bai da ita.
Na'am.
Me ya faru? To, bai da ita.
Hada can hada albasa ma.
Ya a to ita ma ba ta da wari ne?
A wani ka wani ba zai.
Eh? Akwai su alkuras har da kuras. Kaga wata mai warin nan na gaske. Kaga akwai iri iri. Bayan su ma duk ba akwai su ba, ga su sigari.
Mutum ya sha sigari ya zo yana sallah ka rinka jin warin ba daɗi.
Ita ma.
Kaga shi ma a lan wajen qiyas dole ba shigar da su a ciki. An gane? To bayan su ma akwai wanda kuma a tufafi ne. Yanzu misali makaniki kawai ya shigo sallah da wannan bakin me mansa a jiki kaca-kaca, kuma ya ce zai haɗa sau da me da mutane, kuma in mutum ya ƙi haɗa sau da shi ya ce baka da imani. An gane? To kaga wannan shi wata ya ce a'a da Allah ya ji tsoron Allah ya koma can gefe guda. Ina fata an fahimta. Ya koma can gefe guda shiga cikin mutane. Ba za ka zo mutane da irin wannan me irin wannan tufafin ba, duk bakin ba wani mana naso, kuma sai ya tako ya shigo har cikin me masallaci, wai za a yi sahu da shi. Sallah tana da matuƙar muhimmanci. Za ka yi sallah ka tuba rigar mana, ka sa wata ta sallah. Allah mana jagoranci.
Malam, waɗanda suke fakewa a shaƙe da ake
Da me?
kuskura da suke yi.
Wani kuskura?
Irin abu wani shaƙe da ake shafawa.
A abin da ake faɗa shi ne in dai yana fitar da wata ri, wato kun san me manzala ya faɗa? Ya ce fa innal mala'ika ta ta'azza bima ya ta'azza bihi me banu adam. Duk abin da yake cutar da ɗan adam yana cutar da wa mala'iku. Manzo Allah ya riga fito da magana ƙarar ya faɗa masa. Da haka idan wannan abin ka sha warin zai damu me mutane, get out, ka bar musu masallaci. Baka shirya zuwa ne masallaci ba. Shi masallaci ba a so ka zo masallaci kuma ka cutar da mutane. A'a, shi yasa kaga ai ko lokacin sallar juma'a manzo Allah ya hani akan takaddu mai na riƙaban nan, ka zo kana tura wannan, kaga ba daɗi. Duk wanda aka taɓa yi haka ya sani, kana zo ka ga wani kawai ya zo ya dara ka, sai ka je ka kana layi, ya tura wanda ya tura wani abu. A'a, aka ce kada mutum ya haka. To da haka duk abin da ka san za ka yi, ka sha wani abu wanda yake da matuƙar ne wari, kuma ka san al'umma ba za su ji daɗin abin ba, ko ka ba. Shi yasa aka ce in za ka yi sallah ma duk wata najasa sai ka ne kawar da ita a jiki da kuma a bigiran sallah, domin a samu mai yawwa, a samu wannan nutsuwar, kowa ya sallar cikin kwanciyar hankali. Kai ka zo kana ɗoyi ɗoyi ba ma warin ba. A'a, Allah ya sa mu gani. To subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.